Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alheri kashi na 5. Ka zama mijinta ce, sahorami, sulutu, shashasha. Idan haka aure yake lalata jarumin mutum, mu kan da ba mu yi ba, da ba mu tara abin da muka tara ba. Bari in gaya maka, mace da lokacinta, aiki da lokacinsa. Ba haka kai ina nani uwarka ba, ina raka ta biki. Yanzu kamar kai Saifuddin, dube ka dan Allah, a ce ka zama ɗan aiken mace, kai canka. Wallahi wallahi ka ji na rantse, ba za ka je Maidugurin nan ba. Idan mataimaki take so, ga Rukayya nan, ba abin da bata iya ba. In ka dawo ofis ka biyo ka ɗauke ta ka kai mata ita. Duk ƴan uwanka ba wanda ya isa ya je gidanka ya wuni, saboda su ba a ɗauke su a mutane ba. Idan baka sani ba in gaya maka abin da aka yi hajiyar ɗan batta a gidanka. A ƙofar falo aka sauke ta ko ruwa ba a bata ba. Zaman awa ɗaya ta yi akan takalmanta tana zaman jiranka, ta baka tsarabar da ta kawo maka na direba da ka sa taimaka. Aka aiko ta zo ga direban zai kai ta inda za ta, matar gidan fita za ta yi. Wai uwar da ta haife ni ne wannan balle sauran dangina? Hajiya har kuka ta yi sanda take gaya mini saboda wulaƙancin da matarka ta yi mata bata taɓa zato ba. Na ba ta haƙuri na haɗe wannan ban gaya maka ba, kada in zama uban hofi mai haɗa husuma. Ba a fi kwana 3 a tsakani ba, Babba Jiba shi ma ya je neman ka kan zancen gonakin ɗan batta. Shi ma aka bar shi a bancin mai gadi, ga motar ka yana gani a rumfa aka ce baka nan. Duk ne haƙuri, alhalin ina ganin irin ɗawainiyar da kake da nata ƴan uwan. In baka sani ba, ina da rekod na duk motocin da ka ɗauka ba da izini na ba, kana baiwa ƙannanta da ƙawayenta. Ubanka ne ya siya mini ko ko uwarka ta bani jari? Wallahi in baka nutsi ka kama kanka kamar kowane magidancin ƙwarai ba, sai na ƙwace komai nawa daga hannunka. Ka je ka nemo na kanka, ka san zafin neman, yadda za ka ji daɗin bautawa mace, ka gani idan baka da komai za ta zauna da kai ko a'a. Tashi ka bani waje don Allah, tun baƙin cikin ka bai haifar min da ciwon hawan jini ba. Magana ta ta ƙarshe da kai ita ce, idan ka kare ƙai ta kuruta, ta gani idan ban kore ta ba. Ai gidan ba na ubanta ba ne, kuma ba ubanta ne gina min ba. Duk matar da ba za ta so ka da ƴan uwanka ba, wallahi ba mai ƙaunar ka ba ce. Sha sha sha. Dube ka da Allah, namiji har namiji, amma bai isa ya amsa sunan maza ba. Hajiya ta yi murmushi cikin jin daɗin yadda ya wanke mata shi tas, abinda ita ba za ta iya ba, kada a ce ta fiye sa ido akan al'amuran surukarta. Ta shigo ɗakin da Rukayya take, tana kishingiɗe bisa gado suna shan hira ita da Nafisa a waya, suna ta kwasar dariya abinsu. Bata san wainar da ake toyawa a gidan ba. Ganin Hajiya ta shigo, ta yi wa Nafisa sallama ta kashe wayar a cikin kallonta. Hajiya ta ce, in kin ƙare abincin ranar Rukayya, ki shirya kayanki, an jima yayanki zai zo ku tafi gidansu. Saliman ce ba lafiya, wai ba ta iya girki, da haka sai ki dinga taimaka mata dan Allah. Na san ki Rukayya ba daga nan ba. Rukayya ta ɓata fuska ta zamɓuro baki gaba, ta cika fam ta soma hura hanci ta ce, gaskiya Hajiya, daina haɗa ni da wannan 'yar ikon da bata san mutuncin mutane ba. Ni kuma kin san halina bana son raini kuma bana ɗaukar wulaƙanci, don haka tafiyar mu da ita ba za ta zo ɗaya ba. Me zai hana a tura musu Rabi? Hajiya ta zauna a gefen gadon sosai ta kamo hannunta cikin lallashi ta ce, haba Rukikis ta Aliyu mai komai dozin. Ba sai an kula kashi yake ɗoyi ba, ko kin taɓa jin inda ƙarfe 1 ya yi amo? Ai ba dan ita zaki ba, dan ɗan uwanki zaki, kuma dan shi zaki. Kin gani ma gobe Jalingo zan tafi kan maganarki. Ba za ki ji daɗin zaman gidan nan ba, dan na ji Rabi na cewa za ta bi ni ta gano gida. Sannan Alhaji shi ya zaɓe ki da kansa, har amana ki ya bashi. Ya kuma san da Rabin, amma ya zaɓe ki saboda sanin dacewarki da cancantarki. Dariya Hajiya ta bata sosai, ta ce, a matsayi da cancanta ne ma aikin matar yayan? Ta ce, matsayi ne mana, ita da ke shirin kawo muku ɗa guda, ai aje mata ko ba don halinta ba. Rukayya ta jinjina kai, ko mai tai tunani? Ta ce, gaskiya kam. Ta miƙe ta soma shiri ba tare da tunanin komai ba. Sai wajajen ƙarfe 6 na yamma, Saifuddin ya dawo gidan. Ya biya maka baƙin space wanda baka iya hango ƙwaye idanun shi. Allah kaɗai san halin da zuciyar shi ke ciki na cewa da aka yi sai ya ɗauki Rukayya. Ɓacin rai ne, takaici, farin ciki ko baƙin ciki, oho, shi ya barwa kansa sani. Sun daɗe suna hira da Hajiya a nan falo. Shi bai ce Rukayya ta fito su tafi ba, Hajiyan ma bata kira ta ba. Sai ƙara zaƙulo sabuwar hira take. Da hankalin shi ya kan uwar gida Salima, wadda ya baro ba yadda take.
Daga can kicin Rukayya ta ɓullo ɗauke da tire, ta ci uban kwalliya da wani beige material mai rari, ɗinkin babba ne, amma an matse shi sosai daga tsakiya, yadda ya fiddo zahirin ƙirar jikinta da dukiyarsu ta gado kamar an hura balan-balan. Ta yi ƙananan kalba Bob Marley a kanta siri-siri, ta maƙalƙale su da beads kalar ruwa, sai rauto suke a kafaɗinta. Maimakon ta ɗora ɗan kwali a kanta, sai ta yafa shi ta zagayo da shi a wuyanta. Wannan al'adar Rukayya ce, ba ta yin ɗaurin kai sai dai ta yafa ɗan gyale. Ta taho da sassarfa cikin tafiyan nan tata kamar wadda ke kan gajimare. Ta risina ta ajiye masa tiren. Yana iya shaƙar lallausan ƙamshin da ke tashi a jikinta mai kwantar da hankali. Ya limshe ido, abinki da womanizer. Ƙare mata kallo yake a yau, daga gira har yatsun ƙafarta cikin dark space ɗinsa ba tare da dukkaninsu sun sani ba. She is indeed pretty, cute and sexy. Yawun bakinsa gaba ɗaya bushewa yayi. Komai na yarinyar ya yi masa, illa halayenta na girman kai da jiji da kai. A ran shi ya ce, wato wannan yarinyar ma 'yar yi ce. Yana ganin ta haka wata local local, ashe ta yi clean? To shi clean ɗin a wajen 'ya'ya mata ba wuya ne? Rukayya kam ba ta kanshi take ba, ba kuma dan shi ta yi kwalliya ba. Wannan abu ne da ya zame mata al'ada, kullum cikin kwalliyarta take. Saboda tsabar kama jikinta da kwalliya ta yi, ko ta yi ko ba ta yi ba, da abarta za ka ganta. Abinci kuma da ta kawo Saifuddin umarnin Hajiya ne, ba ta yi ne don ta burge ko don ya kula ta ba. Ta koma can cikin three-seater ta harɗe ƙafafu, ta ɗauki ɗaya ta ɗora a kan ɗaya, ta ɗauki remote tana canza channels daga wannan zuwa waccan ba tare da ta kula da hirarsu ba. Ɗan kwalinta ya zame ta baya, wani irin lallausan gashi kanannaɗe baƙi sidik mai sheƙi da ɗaukar ido a cikin ƙananan kalbai masa sallama, real wanda babu algus a cikinsa, saɓanin wanda ya saba gani na isgar doki. Allah ya taimake shi idanun shi a cikin baƙin gilashi suke. Da Hajiya ta hango irin mataccen kallon da yake bin Rukayya da shi kamar bai taɓa ganin ɗiya mace mai kyau ba sai a yau a kanta. Hajiya ta lura Saifuddin sai tun da Rukayya take kawai yake kallo. Ko taɓa abincin da aka ajiye masa bai ba. Tana ta magana bai ji ta ba, hankalinsa ya tafi can ga matsananciyar sha'awar Rukayya. Tunanin shi kwata-kwata baya tare da ita. Shi yasa Allahu subhanahu wata'ala ya ce, ku ɓoye ƙawatuwarku ta hanyar sanya hijabi, illa ga mazajenku ko iyayenku ko iyayen mazajenku ko yayyunku ko ‘'yan uwanku na jini wato maharamanku, har zuwa ƙarshen ayar Ahzab. Ita ma ta juya sashen da Rukayya take, ta ga irin fitinannen kyan da ta yi, sai da ta tsorata, ta zabura daga kujerarta ta ce cikin ɗaga murya, kai, ci abincin mana, ku tafi dare yana yi, ke kuma Rukayya je ki maza ki ɗauko hijabi ku tafi, ba na son ki dinga fita da wannan ɗinkin banza. Daga shi har Ruƙayyar firgigit suka yi, shi na rashin gaskiya, ita na rashin zaton dalilin tsawar. Ya yi saurin sauke kai, ya nutsu ya zama kintsatse kamar ya nutse cikin ƙasa saboda kunya. Ya san Hajiya ƙwarai da sa ido akan al'amuran 'ya'yanta, gami da fuskanta inda duk wani motion nasu ya sa gaba. Babu mamaki ta ɗago yadda ya shagalta akan kallon Rukayya. Rukayya ta ce a marairaice, wallahi Hajiya kin tsorata ni, ai ba sai kin yi faɗa ba, in kin ce in saka zan saka ne, faɗan ki kiɗima ni yake. Hajiya ta sassauto ta yi murmushi ta ce, to maza ku yi azama ku tafi, na daina faɗa. Ya miƙa hannu ya buɗe haɗaɗɗiyar soyayyar shinkafa fried rice wadda ta sha hanta da kayan lambu da aka yi yanka gutsi-gutsi. Wani lafiyayyen ƙamshi da bai taɓa jin wani abinci da shi ba, ya baƙunci hancinsa, mushroom curry, yawun bakinsa ya tsinke tun kan ya kai bakinsa. Ya naɗe hannun riga soma kwasar girkin Rukayya mai daɗin gaske. Ya kammala ya kora da farfesun kayan ciki wanda ya dahu lugub. Idan kuwa har irin wannan daddaɗan girkin zai dinga kwasa kullum, ai ko ya riƙe 'yar Hajiya da amana. Ta fito tana tura jaka da ta zo da ita, sanye da ruwan tokar after dress mai kauri, amma hakan bai ɓoye jelunan kitson ba. Hajiya ta ɗago ido ta ƙara duba Rukayya, sai ta ga kamar waɗannan ɗin sun fi waɗancan bayyana kyawun surarta. Ta soma tunanin kar ta bar Rukayya ta fita da Saifuddin ba don komai ba sai don sanin halin kayanta kamar yadda ta san yunwa cikinta. Sai ta hau faɗa na babu gaira babu dalili. Ke kam Rukayya na rasa wace irin yarinya ce ne mai kunnen ƙashi. Haka zaki fita duk jelar gashi a waje? Hijabi na ce ki sako, kika je kika sake sako rigar gayu. To ai sai a fasa tafiyar, ba dole. Rukayya ta tsaya kawai tana mamakin Hajiya, dan dai ita dai ba ta da hijabai sai na sallah. To ko shi Hajiyar ke nufi? To a fasa tafiyar mana. Dama ba ita ta sa ta ba, ita ma ba son zuwan take ba. Hajiya ba ta taɓa yi mata faɗa irin haka ba sai yau, dan za ta fita da ɗanta? To lalacacciya ta ɗauke ta kome. Kawai sai ta ji ranta ya ɓaci. Allah sarki rashin sani. Rukayya bata san Hajiyar nata ɗan ne bata yadda da shi ba.
Take son ta kare mata mutuncinta. Shi dai bai tofa musu ba, ya sa kai ya fice ya koma cikin mota yana amsa kiran Suti Salima. Rukayya ta so ta ce da Hajiya na fasa zuwa, amma ta yi tunanin Hajiyar ta fi ƙarfin haka a gare ta. Ta koma ta ɗauko hijabin sallar ta baƙi wuluk ta maka, ta hankaɗa jakar ta ƙi za ta fita kamar guguwa. Hajiya a sanyaye ta ce, "Rukayya." Ta dakata ba tare da ta juyo ba kuma ba ta amsa ba, ta ce, "Yanzu dan na miki faɗa kan abin da zai amfane ki, shine kike fushi?" Jikin Rukayya ya sanyi, tausayin Hajiya ya kama ta, ta da ta tsugunna a gabanta tana murmushi ta ce, "Wallahi Hajiya ba fushi ne ba." Ta ce, "To je ki, ki kula da kanki dan Allah. Na san ki da karambani, banda sakawa duk wani namiji fuska Rukayya. Dukkan su wayo ne da su, wayan cuta da rashin alheri, wayan yaudara da ha'inci. Kullum ki zama cikin hijabi a gaban maza, wannan ita ce mace 'yar mutunci da ta san daraja da martaba kanta. Kina ji na?" Rukayya ta amsa, "To Hajiya ta." Ba tare da ta yi tunanin jirwaye ne take mata ba. Ta ci gaba da cewa, "Kuma ki musu biyayya tunda sama suke da ke. Ki dinga haƙuri da mutane. Kada ki ce komai aka yi miki sai ki rama. Ki rage wannan giringiɗishin, ki kama kanki, ki zama mai kawar da kai kan abin da bai shafe ki ba. Ke dai abin da ya kai ki kawai ki, wato girkin ɗan uwanki, ba ruwanki da kowa." Ta sake cewa, "To." Ta ɗaga ƙafa za ta fito, Hajiya ta ce, "Gobe in na dawo daga Jalingo, zan yi waya in gaya miki yadda muka yi da Usman ɗin. Idan ta ji sauƙi sai ki dawo." A zuciyar Rukayya ta ce, "Har yaushe ne za ta ji sauƙi? Ai ni nan ba zan wuce sati ba, sai ka ce wata mara abin yi." Cikin motar shi ta same shi a zaune, kafafun shi duka biyu suna waje, yana magana da mai ɗakinsa cikin wata irin lallausan murya da ta kasa amincewa ta yarda wa kanta ta Saifuddin ce. Jin irin kalaman soyayyar da ake yayyafawa, ba shiri ta ja da baya, ta jingina da murfin mota tana mai duban agogon hannunta. Aƙalla mintuna 30 ta share a tsaye, kamar bai san da halittar mutum bil'adama na jiransa ba. Wayarsa kawai yake cikin nishaɗi, looking so classy and gentle. Tana shirin komawa ciki don haushi. Ya rufe waya ya ɗauke kafafunsa ya mayar cikin motar. Ba kuma tare da ya dube ta ba ya ce, "Kina iya shigowa." To a nan ne fa ake yin ta. Ya yi kicin kicin da fuska, yana shirin ganin inda za ta zaɓa don zama. A ganinsa ba ƙaramin ci baya ba ne ya jera da Rukayya a gaban mota. Ga wani zarmeman hijabi baƙi ƙirin kamar tsimma ta zarma. Sannan ba ƙaramin faɗuwa ba ne ta kame a baya ya tuƙa ta. To yaya kenan? Rukayya sai ta katse mai tunani ta hanyar buɗe gaban mota ta kame abinta. Ita ma huci take na shanya tan da aka yi a tsaye minti 30 kamar wata mai neman aikin lebura a ɗan bata shifin. Shi ma a fusacen ya fusgi motar kamar wanda ya ɗauko tilin kashi yana Allah Allah ya sauke shi ko ya samu sa'ida. Bata taɓa shiga mota mai daɗi da ni'imar wannan ba. Wato dai wannan ita ce Opel Astra da take jin labari a magazine, website da sauran kafafen tallace-tallacen motocin General Motors ɗin America. Tana da yaƙinin wanda ya zaɓi motar gwani ne wajen iya zaɓen abubuwan jin daɗin rayuwa masu burgewa. Sai dai kam a ganin ta bai zaɓen abokiyar rayuwa ba. Wata irin mace salalab, siririya kamar bulala, ba gaba ba baya. Irin matan nan zokala-zokala da take gani suna fashion parade a talabijin masu kama da zangarniyar dabino. Sai dai fa fuskar nan mai shegen kyau ce, da ta ji hanci da ido, gami da tsararren bakin sumba, kissable lips. A wurin manyan maza irin Saifuddin Aliyu Ɗanbatta, waɗannan su ne mata na sanyawa a gaban mota, na fita tsara, na shiga taro, waɗanda a tsaye za ku goga kafaɗa da kafaɗa da su, har wani lokaci su kere ka a tsawo. Ta taho da gudu ta kama mijinta a falon, suna wasu irin abubuwa da Rukayya bata taɓa gani ba, har da su tanɗe-tanɗe da lashe-lashe kamar wasu mayin watan mayu. Ko da yake takan gani jefi-jefi a fina-finan Indiya da na Turawa, wai sunan shi soyayya, romance. Sai dai bata taɓa gani a zahiri ba, sai da suka nutsu. Salima ta ƙyalla ido ta bayan mijinta, ta hango balarabiyar budurwar. Santaleliya jawur da ita maimakon yagana baƙiƙirin. Wannan yarinya ba ta da maraba da Saifuddin Aliyu Ɗanbatta a fuska, yatsu da santala-santalan ƙafafun nan nasa. Ta zare zirmeman hijabinta wanda ya addabe ta da zafi. Hakan ne bawa Salima dama hango zahirin ƙirar yarinya sosai kamar wata tarwaɗa. Ga wasu yala-yalaril gashi na reto. Tana linke hijabin tana sakar mata lallausan murmushi. Ta ɗaga mata fararen hannuwanta da suka sha adon baƙin lalle akan kowane ɗan yatsa, gami da zabban farin zinare wato white gold a yatsunta uku. Sai walƙiya suke. Ta ce cikin wata irin sassanyen murya, "Hi, matar yaya." Ko ƙifta ido ta kasa, tana ƙoƙarin tuno inda ta taɓa ganinta. La shakka ta taɓa ganin fuskar koda sau ɗaya ne, sai dai ta manta a inda ta ganta, wanda tun a wancan lokacin bata kwanta mata ba, bata yadda da ita ba.
Kuma ba za ta ce ga dalili ba. Sai dai can a ƙarƙashin zuciyarta ta san tsabagen kyawun yarinyar ne da kamanninta da Saifuddin ya mintsini zuciyarta. Ba tare da jiran umarni ba Rukayya a karan bana aka tura jaka ji kake ƙi har tsakiya haɗaɗɗen falon da ya fi mata kama da falon marigayiya Stella Obasanjo ko falon titin Atiku. Kai, wuce nan, ta ce a ranta. Ya fi kama da falon Turai 'yar aduwa, irin falullukan nan da take gani a tashoshin interior decoration na tallansu cikin talabijin daga ƙasar Italiya. Shi dai mai gidan duk ya dabarce na irin mazan nan masu tsananin gudun ɓacin ran matansu. Ya ƙarasa ga 'yan matsa-matsin leather seat gajerarru farare sol masu numfashi da suka taimaka sosai wajen ƙawata black and white falon. Tare da ɗaukar remote yana ƙaro ƙarfin split domin ta kawar mai da ɗan gumi-gumin da yake ji, yana tsoron hukuncin da madan za ta yanke musu shi da Ruƙayyar, wanda ya tabbata daidai yake da fuskantar fushin Alhaji Ɗanbatta. Madan Salima dai na nan a tsaye inda suka barta, tun bayan da mijin ya ƙoƙari ya zame jikinsa saboda kunyar idanun 'yar ƙanwallan da ke tsananin ganin girmansa. Ya yi ta maza in ji mata, ko ya kundin balar cewa, baki gane ta ba ne? Rukayya ce ɗiyar kawo Usman, ƙanin Hajiya. Salima ta ɗan yi yaƙe, amma idanun nan farare ƙal sun kaɗa sun yi jawur. Kana ta daure ta iso kusa da shi ta zauna. Tana ƙoƙarin yin matashi da cinyoyinsa cikin alamu na marasa lafiya ta ce, ai fa ga kama nan. Bata kuma ƙara juyawa ta kalli Rukayyan ba, haka bata ce da ita ga waje ki zauna ba. Rukayya dai ko a jikinta, ƙarewa ma bata san suna yi ba, domin sanda suke maganganunsu waya take yi da Rabi. Da ta kammala ta ƙarasa ɗaya daga cikin kujerun falon nesa da su, ta harɗe kamar yadda take yin zamanta a kujerarta. Wato sai ta ɗebi ƙafafunta biyu ta miƙar da su akan kujera, ta ɗauki ɗaya ta ɗora bisa ɗaya, tana fuskantar talabijin. Bata ƙara kallon su ba, haka su ma ba su ƙara bi ta kanta ba. Can kuma ta ji kamar cikin dasasshiyar murya ƙanƙanuwa Saifuddin na cewa, haba Salima, ki bari, ki bari dan Allah. Daga baya kuma ya miƙe da sassarfa, ya yi saman bene, ta rufa masa baya ita ma da gudu tana faɗin ka tsaya mana, idan ba tsoro ba. Daga haka bata ƙara juyo ɗuriyarsu ba har ƙarfe 11 dare. Wayar ta da ke gefe ta yi kabbara alamun shigowar kiran wayar ta kenan. Sunan Hajiyata ya bayyana a fuskar wayar. Ta miƙa hannu ta amsa da hanzari ta ce, Hajiyata baki barci ba? Ta ce, na kasa barci Rukayya, tunaninki nake, sai yanzu nake cewa da na sani ban takura ki kin bi su ba. Da na bi shawararki na tura Rabin tunda ba saba ku kai ba. Na san ba za ki ji daɗin zama ba, ba za ki sake ba. Ta ce, ba komai Hajiya, kada wannan ya dame ki, in ba da hakan ba, ai ba za a taɓa sabawar ba. Ta ce, haka ne, in ce ko dai ɗakin kwanan da suka baki mai kyau ne kuma ya wadace ki. Rukayya ta ɗan yi ta ɗaga fararen idanunta tana waleniya da su cikin kallon tafkeken ƙayataccen falon da aka yasar da ita, aka mance da ita kamar shara. Ta ce a ranta, yeah, it is indeed a beautiful room. Don haka a fili sai ta ce, eh ba abin da babu Hajiya, toilet ɗin ɗakin ma wallahi jacuzzi ne wanda nake ce da ke ina so ɗin nan. Hajiya ta yi dariya ta ce a ranta, Rukayya ba za ta taɓa daina hotarta ba. A fili kuma ta ce, to ai shikenan, mu kwana lafiya. Ba ki da saƙo gun Amina? Ta ce, ki gaishe ta dai, amma Hafiz ya baki kilishi ki kawo min. Ki ce masa ya duba ɗaki na cikin lokan madubi na. Akwai akwatunan kayan zane na, duk ya baki ki taho min da su. Da zan taho na sha'afa ban taho da su ba. Cikin mamaki Hajiya ta ce, kayan zane? Wani irin kayan zane? Ta ce, la, Hajiya baki san ni architect ba ce? Ta ce, ina na sani. To babu damuwa zan karɓo miki. Suka yi sallama cike da ƙaunar juna. Da shirin ya ishe ta, dan dai ita ba gwanar kallon talabijin ba ce, sai ta kira Nafisa. Sai da wayar ta ta ɓarare ta gaji ba a amsa ba, ta sake kira. Wannan karan ma sai da ta yi kamar ta tsinke kafin Nafisa ta ɗauka. Tun kan su gaisa ta katse ta da cewa, wai ke kin ɗauka kowa ma goro ne irin ki da zaki dinga kiran masu aure during bedtime, wato lokacin kwanciya barci? Rukayya ta kama baki kafin ta samu abun faɗi. Nafisa ta ci gaba da cewa, zan kira ki da safe, yanzu lokacin ceri na ne. Ta kashe ba tare da ta saurari amsar ta ba. Haushin da Nafisa ta bata ba kaɗan ba ne, ta zuba uban tagumi da hannuwa bibbi tana zancen zuci. Wato dai ita ɗiya mace, duk kyawunta, duk isarta, duk kuɗinta, duk mulkinta, haka duk iliminta, gatanta da martabarta shine ɗakin aurenta. Yanzu da a ce tana da aurenta ita ma, wa zai ce ta zo aikin koko gidan mutane har a dinga wulaƙanta ta irin haka? Ta yi fulo da jaka hannunta ta miƙe ƙafa sosai akan doguwar kujera ta kwanta. Ba jimawa bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Can cikin barcinta a tsakar kanta ta dinga jiyo gunjin kukan Salima. A firgice ta tashi ta zauna daram da duwawunta tana ware idanu kamar masaki.
Iska ta ɗauko mata rikicin da ake tafkawa tsakanin mata da mijin. Abinki da dare ko ina yayi tsit. Sai dai duk kaifin jinta ta kasa jiyo mai Saifuddin ke faɗi, wanda ke magana cikin lallashi da kwanciyar murya, sai hargagen Salima. Akan me zaka ce in bata ɗaki sai ka ce wata kishiyata? Yaya zan ce ka ɗauko min ƙanwata sai ka ɗauko min ‘'yar uwarka? An yi ne da biyu, tunda ba tun yau ba na san ana baƙin cikin kwanciyar hankalin da nake da shi a cikin gidana. Da alama wannan karan Saifuddin ɗin shi ke magana. Har ta yi nasarar jiyo kalmarsa ta ƙarshe wadda ya faɗi cikin ƙosawa. To ni ya zan yi? Ya kike so ne for Allah's sake, Salima? A fusace ta katse shi da cewa ba wani Alhaji, wannan duk munafuncin Hajiya ne. Ya yi magana cikin babban murya, wannan karan da ta kaɗa 'ya'yan hanjin Ruƙayya, fitsari ya ƙulle mata mara har ya soma ɗiga. It is enough, it is enough, Salima. Ki shiga hankalinki, ki san abin da kike gaya mani. Hajiyar tawa ce munafuka? Kada ki ƙara faɗin abin da zai sa in wulaƙanta ki. Na faɗa miki tsakanina da Allah, ba ni na ce Ruƙayya ta zo ba, Alhaji ne. Idan kuma baki yadda ba, ki duk abin da zaki, amma Ruƙayya ba zan mai da ita ba sai ranar da suka ce ta dawo don kansu. Ki iya furcinki, kada nan gaba ko da wasa ki maimaita irin furcin da kika yi mini. Zan jure komai amma banda a taɓa mutuncin Hajiya. Kuma wallahi zarginki da rashin yarda shi yake janyo miki rashin kwanciyar hankali a kullum. Tun kan in san ki na san Ruƙayya, tun tana shekaru 10 take zuwa gidanmu. Wallahi da santa nake, da ke ɗin nan ban aure ki ba. Amma ke kullum cikin zarginta kike da rashin ƙaunar ki. Ke ɗin nan wallahi baki isa ta sa miki ido ba. Ke ɗin banza, ko me zaki faɗa ki tsaya a kaina, amma wallahi duk sanda nake miki zan iya haƙura da ke. Jikin Ruƙayya sai rawa yake saboda razana, daga baya kuma ya sanyi ƙalau. Ta juya ta kwanta a ɓarin kafaɗinta na dama, ta rintse ido tana mamakin Salima. Wai Hajiya ta turo ta don Saifuddin ya aure ta, wai Hajiya ta ƙulla munafurci, ta ce a ranta. Wai me yasa wasu matan suke irin haka ne? Ita wallahi bata taɓa tunanin haka ba, bata taɓa kawo hakan a ranta ba, bata taɓa tunanin ta so Saifuddin ba daidai da rana ɗaya. Kwata-kwata baya a layin irin mazan da take da burin haɗa rayuwarta da su, kuma bai taɓa burge ta ba. Baya ga igiyar raƙumi da ta yi nesa da ƙasa a tsakaninsu, bata taɓa sha'awar yin auren zumunci ba, domin tana ganin auren mugunta ne, auren tauye haƙƙi, wanda za a dinga ƙwara ɗaya daga cikin ma'auratan, balle kuma auren mai mata. Allah ya tsare ta. Har kullum kaidin Jummai ga uwarta fresh ne cikin tunaninta. Allah sarki rashin sani. Da Salima ta san yadda take da mijinta, da wataƙila bata ɓata zuciyarta ta ɓata ta mijinta, ta kuma tsaya tana ta da haƙarƙarinta haka a banza ba. A ganinta wannan hauka ne yaron, domin ya wuce a kira sa kishi, kuma abin da Salima ta yi kanta ta zubarwa da mutunci. Ko Saifuddin bai niyya kula ta ba, yanzu dole ya kula ta, tun da gashi ya gani a zahiri ba ta son nasa, ba ta mutunta nasa, har uwarsa ma ba ta ganin girmanta. Wannan rashin wayo ko rashin hankali har ina. A yau kuwa tunanin Ruƙayya daidai ta yi shi, jinsa ta yana sakowa daga benen cikin zazzafan taku, dam, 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 kamar ya fasa tile. Ta gintse idanunta da ƙarfi cikin tsananin tsoro da razana. Ta ɗauka ya hango ta ne a zaune tana sauraron rigimar shi da matar shi, ya zo ya yi mata ɓarin makauniya. Ta bi ta ƙanƙame jiki a waje ɗaya, ta kamo jakarta ta rungume yadda ba za ta sha wahalar samun kuɗin acaɓan da zai dangana ta da gidan Hajiya ba. Ji ta yana jan gefen rigarta da ƙarfi. Ke rak, ke Ruƙayya, Ruƙayya za ki kwanta a falo. Ta saki wata irin ƙaƙƙarfa ajiyar zuciyar samun tsira. Ta buɗe bulu ɗin idanunta a hankali tana dubansa. Sanye yake da fijams farare sol samfurin Mark and Spencer. Ya kama tsakiyar ya riƙe da hannun shi na hagu, amma hakan bai ɓoye baƙin lallausan gashin da ke kwance lif a ƙirjinsa ba, sai sheƙi yake cikin hasken lantarki. Ashe dai kallon tsoro ko kallon ƙiyayya take wa Saifuddin Aliyu Ɗanbatta? Sai yau ne ta ga zahirin Saifuddin sak. Dole Salima ta haukace da kishin abinta. A kamanni kam Usman Jalingo ne sak, amma a launin murjewar fata da gargasa ƙuruciya shine zaka bambance su. Fari ne sol, in ba ta yi kuskure ba, ta ce har ya fita. To a zahirance ba fin ta yi ba, jin daɗi da hutu ya fita. Idan a ce za a ɗauko madubi ta kara, to da fuskar ta ce za ta gani a fuskar Saifuddin, sai dai wannan ta maza ce da suka amsa sunan manyan maza. Ita dai ta san ita kyakkyawa ce mai alfahari da kyawun nata a ko'ina. To amma ko ita da jininta bai san ɗan Aliyu Ɗanbatta, ta san ya fi ta kyau, ya ɗara mata nesa ba kusa ba. Iyaka kushewan mai kushe ba zai ce ga abin da bai da kyau a jikinsa ba, sai dai ko a halayya. Wannan ɗin ma sai mutane ƙalilan na ƙud da ƙud kamar uwa, uba, da matar da so bai rufe ido ba kamar Salima Modu. Duk waɗannan nazarai ta yi su ne a cikin 'yan daƙiƙai. Shi ma tunanin da ya akan ta cikin 'yan daƙiƙan Allah ya yawa da su. Mafi rinjaye shi ne Rukayya is a sleeping beauty. Wato irin mutanen nan da baka ganin haƙiƙanin kyawunsu sai in suna barci. Da kuma ta buɗe idon, ya ga wasu irin idanuwa blue kamar ɗawisu. Irin idanun nan da kuka ko barci, ɓacin rai ko farin ciki baya canza musu launi. Ya kuma gano dalilin Salima na tada musu hankalinta akan sai ya maida Rukayya inda ya ɗauko ta cikin daren nan. Rukayya ba irin matan da namiji zai kalla ya iya kawar da kai bane komai walittakarsa. Sannan ko uwar da ta haife shi ma ba ta yadda da shi ba akan Rukayya, shi ma kansa bai yadda da kansa ba. To ko in haka ne, waye matarsa? To amma ya dace sai mai uzuri ko shi bunsuru ne wajen neman mata, ba zai taɓa neman Rukayya ba, bai kuma taɓa jin ɓarɓashin santa ba a zuciyarsa, sai haushi da take bashi. Rukayya ai Nafisa ce, idan har zai iya taɓa Rukayya, ashe ko zai iya taɓa Nafisa. Duka ba ma wannan ba. Rukayya bata daga cikin classic ɗin da yake jin har zai iya haɗa jiki da su, barta dai assistant, irin waɗanda suka zame maka dole. Hakanan sai yau ya ga abin da Hajiya ta daɗe tana faɗa masa, wato shi da Rukayya kama an tsaga kara ne. Nafisa ita ce mai kama da 'yan ɗabbarta. Ya yi tsaki cikin jin haushin kansa da abin da ya tsaye da shi ga kallon Rukayya, ya ce, "Kin wani tsaya kina kallon mutane kamar yau kika fara ganin su. Taso mu je in nuna miki ɗaki." Ba musu ta miƙe ta ɗauki jakarta ta rataya. Tana shirin kama akwatin ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannunsa na dama. "No, bar min kawai." Ga mamakinta sai ya sa hannu ya ɗauki akwatin ya yi gaba. Ta bi shi a baya kamar mai ciwon ƙafa. A saman benen ɗakuna ne a rarrafe har guda biyar. Ƙofar ɗaya a buɗe take. Ga kuma hasken fitila nan tana iya gani da ya ratso ta ƙarƙashin ƙofar. Ranta ya bata ɗakin uwar gida Salima ne kenan. Ya aje jakar Rukayya a ƙofar ɗaki na farko. Ya shiga ɗakin da ke buɗen, ya jawo durowar jikin madubi, ya fito da mukullaye, ya dawo ya soma gwargwadawa. Ita dai tana tsaye a jikin ƙarfen bene, tana mamakin fasihin maginin da ya kwalmaɗa ƙarfe da rodi, siminti da katako, ya gina gidan Saifuddin Aliyu Ɗanbatta. Nan ta tuna da architecture Abdulhakim Khalil Ribadu, wanda ta karanta labarinsa a zuciyar mutum. Domin hatta rufin gidan abin kallo ne, wanda aka yi shi da wani irin gogaggen katako mai sulɓi kamar tile. An ba ta kuskure ba, hakika gidan ya fi na Aliyu Ɗanbatta a fasali, tsari, hikima da gwanintar da aka yi amfani da su wajen ginin. Sai dai ƙarami ne, wato daidai mace ɗaya da 'ya'yanta. Abin da ta lura da shi shine kwata-kwata babu ɗaki a main falo da ke ƙasa, sai a wajen gidan wanda aka tanada domin ma'aikata masu share-share da goge-goge. Kenan gidan kwata-kwata ba a gina shi da zammar amsar bakin kwana ba, sai su da suka zame masu gidan dole, kuma babu yadda za a yi da su. Sun zama ɗuwawu, dole a zauna da su in har ana son zaman lafiya da iyaye. Da ƙyar ya samu makullin da ya buɗe ɗakin, don haka ya soma ƙoƙarin zare shi daga cikin 'yan uwansa ya miƙa mata. Ɗakin duhu dinɗim, ya kunna makunnin lantarki, haske mai ni'ima ya wadaci ɗakin. Ya shiga ya ajiye akwatin, ita ma ta shigo. Salima da ke leƙensa ta taga sai ta fashe da kuka. Ya kalli ko ina fes yake ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Duk abin da kike buƙata da safe sai ki gaya mani." Ta tura baki cikin gajiya, amma shi a gare shi duk tsabar wulaƙanci ne da samun waje. Ta yarfar da hannu gefe. "A'a, na zo da komai, kuma Hajiya ta bani kuɗi. I need nothing." Ya juya yana haɗa hanya ba tare da ya ce komai ba don takaici. Wato ita wannan 'yar banzan yarinya ba a iya mata? Ashe gumu na biyu na jiransa. Salima ta rufe ƙofar ta gam da mukulli. Ya tsaya a jikin ƙofar cikin raɗa yake kiran, "Please Salima, ki buɗe." Ta yi banza da shi. Ya sake kwantar da murya kamar marayan da ya rasa uwa. "Haba sweetie, kin san fa ba mu kaɗai bane a cikin gidan." Ta ɗaga murya cikin kuka kamar ta kashe kanta saboda azabar kishi ta ce, "Sanin cewa ba ni kaɗai ɗin bace ya sa na kulle tawa ƙofar, sai ka je ka kwana da ita, kai mai dangi. Gobe da sassafe insha Allah zan ban muku gidanku, daɗin abin da ni ma ba daga sama na faɗo ba." Ya ce a wahalce, "Salima, kashe ni kike so ki? Ka mutu ɗin mana, ni ina ruwana." Ya ce, "Na ji babu ruwanki, to miƙo min makullin ɗakina." Shiru bata amsa ba, ya ci gaba da magiya kamar wani sabon maye, sannan ta ɗauko makullin ta zo bakin ƙofar ta buɗe kaɗan ta zuro masa. Ita da makullin ya haɗa ya amfani da ƙarfin shi na ɗa namiji, ya maida ta ɗakin, ya shige aka banko ƙofar ji kake garam kamar tashin duniya. A sannan ne kunnuwar Rukayya suka huta. Ta muskuta ta gyara kwanciya, ta rungume fulo a ƙirjinta, amma barci ko sama ko ƙasa ya ƙi zuwa. Ta neme shi cikin idanunta ta rasa. Tunani daban-daban suka rinƙa zuwa Rukayya. Wasu abubuwa da dama da take tunani game da Saifuddin yanzu ta amince duk ba haka bane. Rashin zama tare da rashin fahimtar juna ya kawo haka. Ashe gaskiyar Rabi ne, ba duk masu kuɗi ke da hali iri ɗaya ba.
Tabo na farko da ta yi wa irin su Saifuddin na girman kai ya shafe. Ta fahimci mutum ne mai sauƙin kai matuƙa, kuma irin mazan nan da duk sanda suke wa mace ba za su yadda a raina musu iyaye ba. Saifuddin ga macen da yake so bawanta ne. Rukayya ta ce a ranta, wato dai abin nan ne da ake cewa wargi ma wuri shi ka samu. Duk irin jan ajinsa da kwarjininsa gami da faɗin ransa a waje. Dubi yadda mace ke ta maula da shi a cikin gida. Wannan ita ce matar da yake so. Su da ba su ganin dariyarsa da fuskarsa dan baya son su ne. Amma tana da yaƙinin in ita ce ta yi dace da namiji mai son ta irin haka kamar yadda Saifuddin ke son Salima, da ba haka za ta yi wa 'yan uwansa ba. A ganinta da Salima mace ce mai wayo, sai ta yi amfani da wannan damar ta ja Hajiya da 'yan uwansa a jiki, ta karama kowa nasa ko kare ne kuwa. Hakika da ta yi dacen surka, irin dacen da ba kowace mace ke yi ba, domin Hajiya uwar kowa ce, mai nuna nata ba nata ba ne, na waninta shine nata. Da ko shi Saifuddin ɗin Hajiya ba za ta taɓa bari ya ɓata mata rai ba, sai dai shi nashi ran ya ɓaci. A ganinta in Salima ta ci gaba da wannan halayyar, wata rana kwaɓarta za ta yi ruwa, abin nufi ƙaunarta za ta raunana a zuciyar mijinta. Sannan Hajiya da Alhaji ba sa karkarin iyaye ba ne kamar yadda take tunani, da za su yi saken da mace za ta raba su da ɗan da suka tsugunna suka haifa mata, suka yi ta wahala da shi har ya girma ya kai manzalin da har ta gani ta aura. Hajiya ma abociyar sallah da addu'a ce safe da rana, dare da yammaci, carbi ne a hannunta tana hailala tana ambatan Allah. Akan kunnen ta rannan ta ji Hajiya ta ɗaga hannu cikin talatinin dare tana yi wa Saifuddin addu'a akan Allah ya raba shi da kaidin mace. Allah ya tsirar da shi daga matar da bata nufin shi da alheri. Kada Allah ya haɗa shi da matar da za ta raba ta da shi. Tana roƙon Allah ya sa ya zama namijin duniya, namijin gaske kamar mahaifinsa. Yaya kuwa za a yi Allah ya maido da wannan addu'a? Hakanan wannan wulaƙanci ko dabbanci da Salima ta yi mata, ko kuma ta ce ta yi wa mijinta a kanta da wannan karamawa da ya mata, gaba ɗaya canza tunanin Rukayya from negative to positive akan Saifuddin. Ta ƙudiri aniyar nuna Salima ita ɗin bata daga cikin irin dangin mijin da ke bin matan 'yan uwansu suna wulaƙanta su. Hakanan ita ba ɗaya take da 'yan ƙauyen Ɗanbatta ba, ita cikakkiyar Bafulatanar Jalingo ce, kunya kuka sani ba tsoro ba. To kunyar a ajiye ta a gefe, tunda kunyar maras kunya ai asara ce. Ta yi aniyar riƙe amana da ta ɗaukar wa Hajiya na kula da cikin ɗanta da iyakar iyawarta, tare da ya masa biyayya kamar yadda Hajiyar ta roƙa daga gare ta, amma ba ruwanta da wadda bata san mutunci ba. To fa, lallai za a yi wani irin zama a gidan nan. Ya za ta kaya tsakanin Salima da Rukayya? Kuna ganin ku za a kwashe ta lafiya? Ma'ana za a haifar da ɗa mai ido? Ku biyo mu a sannu zuwa cikin kashi na 6 don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Ku ci gaba da yi mana liking da comment don ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar kawo muku ci gaban wannan labari akan lokaci. Mun gode.